Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd. Ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri namu, ko in ce naku mai farin jini, wato shirin Garkuwa ga Al'umma, wanda a bisa al'ada Salam TV Nigeria take tsarawa, ta shirya kuma ta ɗau nauyin kawowa. To a yau mun samu bakoncin wani daga cikin matasa, wato bijimi a cikin matasa, wanda muka duba muka lalubo muku domin a zo a tattauna wasu matsaloli masu muhimmanci, wato ga Honorable Abdullahi Muhammad Sadi, wanda yau ya samu bakoncin wannan shirin namu. Honorable, barka zuwa. Masha Allah. To maudu'in shirin namu, kafin in bawa Honorable dama ya gabatar da kansa a taƙaice, zan so in gaya wa mai sauraro maudu'in wannan zama namu na yau. Wato maudu'in wannan shiri namu maudu'i ne mai muhimmanci. Kamar yadda mai sauraro da kallon mu suka bibi shirye-shiryenmu na baya, mun ɗauko series ne akan abubuwa da za su taimaka wa rayuwar matashi, wanda a program ɗinmu na baya mun tattauna akan yadda matashi zai gina a rayuwarsa, yadda zai samo wa kansa da kansa aikin yi, wato ya zama abin da Bature ke kira self employed. To wannan shiri namu na yau shi ma kusan ɗan uwan wancan ne, tunda an samu aikin yi, matashi ya san yadda zai bi ya samo wa kansa da kansa aikin yi. To a wannan ƙadami kuma sai muka ɗauko wani maudu'i mai muhimmanci, wato yadda matasa za su bi, hanyoyin da matasa za su bi su gina rayuwarsu bayan an samu aikin yi. To ita kanta rayuwa ai tana buƙata a gina ta. Ka samu kuɗi, ya za ka yi da kuɗin? Wannan shine maudu'inmu na yau, wanda muna fatan al'umma su fahimta kuma za su gane abin da muke magana a kai. To yanzu zan ba wa Honorable dama ya gabatar da kansa a taƙaice, wato irin gwagwarmaya da aka taɓa ta rayuwa da kuma matakai da aka taka. Honorable, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komi. Salati sun tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya halitta. Da muna yi wa Allah godiya da ya ba mu ikon halarta wannan shiri mai albarka na wannan gidan talabijin domin taimakon kai da kai na abin da ya shafi al'amarin matasa, wanda shine don mu zo mu ba da gudunmuwanmu, mu haɗa kanmu wajen ganin cewa mun gina rayuwar 'yan uwanmu matasa gaba ɗaya, mu gina kanmu. So alhamdulillah, ina wato godiya ga wannan gidan TV da suka ba mu wannan dama. Kamar yacce mai gabatarwa ya gabatar, sunana Abdullahi Muhammad Sadi, kuma ɗan asalin ƙaramar hukumar Bunkure daga jihar Kano, Najeriya. Matashi kuma wanda yake daidai gwargwado mun samu ilimi na addini kuma muna kan nema. Mun samu mun kammala wato ilimi na wato zamani na boko kenan, ɓangaren digiri, kuma muna kan ɗaurawa, alhamdulillah. A taƙaice wannan shine kaɗan daga cikin irin abubuwan da muke bayan kasuwanci da muke kan yi da kuma wato sha'ani na ƙungiyoyi na masu zaman kansu. A taƙaice kenan, wannan shine tarihi na a taƙaice.
To masu sauraron mu, kamar yadda kuka ji, Honorable Abdullahi ɗan gwagwarmaya ne, wato ɗan boko ne kuma malami ne, ɗan kasuwa ne, kuma bugu da ƙari ɗan siyasa ne. Da kamar masha Allah. To kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, Honorable, zan so mu yi matashiya. To zan so kamar as a foundation wannan shirin namu, a cikin maudu'in nake so a ɗauko wasu keywords, wasu zaɓaɓɓun kalmomi a cikin su san su yadda ya kamata. Matashi.
To alhamdulillah, matashi kamar yacce muka sani, wato wani ɗan adam ne, ko in ce ƙashin baya ne na al'umma, wanda duk ƙasa ko al'umma da wannan Wato matasansu suka lalace ko suka ɗau wata hanya wacce take ba mai ɓullewa ba, ana kiran wannan ƙasar rusasshiyar ƙasa. Domin duk mutanen da ya zamana cewa a dattawa su ne mutanen kirkin wannan ƙasar, matasan sun ɗauki wata hanya wacce take gurɓatacciya, sun rayuwarsu ta lalace, to ana kiran wannan ƙasar ba ta da future, wato ba ta da gaba, ba ta da gobanta zai lalace. Domin a duk wanda ya tsinci kansa a shekaru na dattijantaka, ana mai kallon wato kusan wanda rayuwarsa ta zo ƙarshe a yanayin yacce Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gina rayuwa irin ta ɗan adam. Wato matashi a wani lokaci mutum yana zama matashi a wasu ƙayyadaddun shekaru waɗanda suke ba su gaza a za mu ce a tsari irin na wato addini, akan ɗauki wato matashi daga shekaru 15 zuwa wato shekaru har wasu sukan ce 45 zuwa 50. Ko a taƙaice wani lokaci ne wanda mutum yake mallakar hankalinsa, wanda yake iya bambance daidai da ba daidai ba. Kuma daɗin daɗawa, cikakken matashi, mu mukan ɗauki cikakken matashi shine mutumin wanda ya samu wato tarbiyya, ya sami ilimi, wato ya samu sana'ar da zai dogara da kansa. Wannan shine cikakken matashi. Bayan wancan describing ɗinsa da aka wato bayyana shi aka a matsayin mutum, wani lokaci ne da mutum yake mallakar hankalinsa da yakan iya bambance daidai da ba daidai ba, ya samu cikakken hankali. Wannan shine lokacin da ake kiran wato matashi a taƙaice kenan. Kuma cikakken matashi shine wanda zai taimaki kansa, ya taimaki iyayensa, ya taimaki al'ummarsa gaba ɗaya, wanda zai zama cewa idan an samu ire-iren waɗannan mutane, ana sa ran wato ƙasa za ta gyaru. Idan aka samu ɗaiɗaikun matasa sun samu ilimi, sun samu tarbiyya, kuma sun samu sana'a yi, aikin yi kenan. A taƙaice shine matashi. Rayuwa kuma kamar yacce ka yi magana gundarinta, in muka ɗau rayuwa, wato wani guri ne wanda in muka ɗauka a fage irin a matsayinmu na musulmai, mu za mu iya cewa wato rayuwa wuri ne wanda Allah ya halicci ɗan adam don ya zo ya bauta masa. A cikin bautan nan dole akwai ilimi. In ka nemi ilimi, bauta ce. Haka in aka baka aiki, in kai aiki mai kyau, aiki da ilimin kenan, in kai aiki mai kyau, wato shi ma bauta ne. A taƙaice rayuwa wani guri ne da ake bautawa Allah Maɗaukakin Sarki, kuma ake gudanar da ita cikin bin dokoki da koyarwa irin ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam don a wato a gyara lahira, rayuwa ta gaba kenan, wacce ita ce za a yi bayan mutuwa, kuma da neman dacewa. Kuma rayuwa guri ne da ake tsayawa a yi ibada, a bautatawa Allah kamar yacce na faɗa, sannan a samu wato tagomashi na rayuwa da lahira. So ba guri ne na sharholiya ba kamar yacce muka tsinci kanmu, wanda za ka zo ka ɗauki mutum ka ga gaba ɗaya abin da ya sa a gabansa duniya ce, neman duniya ce kawai, babu tunanin ya za a yi a gyara rayuwar gaba, wato ita ce lahira, ba tsoron Allah, ba ibada da sauransu. So wannan a taƙaice shine gundarin rayuwa, gu ne da za ka zo ka yi aiki, ba hutu ba, ba bacci ba.
Inda rayuwar kaɗan ce.
Rayuwar ƙalilan ce, ita ce dahir, ita ce wato dahir rayuwa wacce take ta har abada, ba ta da ƙarshe, kuma ita ce cikakkiyar rayuwa. Idan muka yi la'akari da cewa ita kanta duniyar ma, za ga duk wani abu da ka ɗauka a matsayin shine jin daɗi, in ka same shi za ka ga cewa ba daɗin ba ne. Wannan shi yake ƙara tabbatar maka da cewa ita gaba ɗaya duniyar ba komai ba ce. Domin duk abin da kake so ka mallaka, tun daga kan abin da ya shafi dukiya, gida ne, mota ce, ko wani abu, mata ce, sai ka mallaki wannan abu za ka gane cewa ba komai ba ne. Amma yanzu kullum faɗi tashi kana nema ka yi kuɗi, ka yi gida, ka yi mota, ka yi kaza.
Sai wanda yake cikin wannan situation ɗin, shi kuma za ga hankalinsa ba ma akan wannan yake ba, akan wani abu yake na daban. Da haka ba wani abu a duniya da ake neman shi da za a same shi a ji kwanciyar hankali, ka ji zuciyar ta wadatu, har sai ka yi aiki na alkhairi wanda yake shi za ka girba a gobe ƙiyama. So wannan shine wato a taƙaice abin da ake yi a rayuwar ita kanta. Guri ne da ya kamata mu tashi tsaye, mu nema mu inganta rayuwarmu, wato mu nemi ilimi a cikin ita kanta rayuwar.
Ilimi na da
Ya matuƙar muhimmanci. Idan ka samu kanka Allah ya wadata ka, ya azurta ka da lafiya, ya azurta ka da ilimi da hankali, wato dole ne ya zama wajibi a gare ka kai aiki da wannan ilimin, kuma ka koyar da shi, kuma ka yi ya zama na cewa ka tarbiyyantar da kanka, ka kare kanka wajen A mataki na farko kenan, ka samu tarbiyya.
A mataki na farko.
Alhamdulillah, za mu so mu yi magana akan wato ya ake a samar da shi kansa wannan matashin. Kamar yacce muka sani ko muka koya a yacce addinin Musulunci ya tanadar, ana iya samun matashi ne cikakke, wato farko daga gun waɗanda suka raine shi, wato iyayensa, wanda ta dalilinsu da ake bi a samu wannan shi kansa matashi cikakke, cikakke mai hankali wanda zai amfani al'umma gaba ɗaya.
Akwai wasu matakai da ake zama cikakke,
A matsayin iyaye wanda ta silarsu, wato shi kansa wannan wanda ake expecting ya zo ya zama matashin, ya zo ake sa ran ya zo har ya zama matashin, ana category ne, wato ɓangare ɓangare ne, mataki mataki ne. Akwai daga shekaru wato ɗaya za mu ce, ko mu ce daga zero, daga haihuwa zuwa shekaru 7, matakin farko, lokaci ne da ake buƙatar su kansu iyaye, abin da ya shafi mahaifi da mahaifiya, su nuna ƙauna ga wannan ɗan nasu ko ‘ya tasu, soyayya da shaƙuwa ta shiga, wato da jan jiki, a ja su a jiki, a nuna musu so da ƙauna a wannan lokacin da kulawa, tun daga kan abin da ya shafi cinsu, shansu, tufafinsu da duk wani abu wanda yake sa mutum ya ji cewa yana da gata a taƙaice kenan. Daga wannan lokaci, daga shekaru 7 zuwa shekaru 15, lokaci ne Mataki na biyu kenan, lokaci ne da ake koyan aiki.
Mataki na biyu.
Idan za ka masallaci a matsayinka na mahaifi, ka tafi da yaronka ya ga yacce ake ibada. Za ka yi wata sadaka, aiki na alheri, ka yi a gabansa domin ya koya. Ka tilasta masa zuwa makaranta don ya je ya koyi ilimi na addini da na zamani. Kar ka bar yaro a gida baya zuwa makaranta ko baka damu da me yake karanta ba. Dole sai ka bibiya, domin duk wannan yana cikin aiki.
Wato mataki ne kuma da shi yaron na kwaikwayo a wannan
Yawwa, duk abin da ka yi a wannan shekarun, ɗanka yana gani. In kai abu, yana saving a ƙwaƙwalwarsa, yana zama a ƙwaƙwalwarsa. In kai abu mai kyau, da abu mai kyau zai dinga kwaikwayo. Idan kai abu mara kyau, kai ashariya ko ka sha wani abu mara kyau a gabansa, ko kai wani laifi, ko kai ha'inci, ko kai ƙarya, to ɗanka yana gani.
Zai zata daidai ne.
Zai ɗauka daidai ne, ko da a gaba ya san cewa ba daidai ba ne. Ganin iyayensa da suka haife shi suna yi yakan yi tasiri a rayuwarsa. Su don haka lokaci ne da iyaye za su koya 'ya'yansu aiki na gari. Za ka yi kyauta, ka yi ƙoƙari ka sa ɗanka ya miƙa wannan kyautar don ka nuna masa muhimmancinta. Za ka je masallaci, ka tafi da shi wajen ibada, ya ga cewa za tun baya iya azumi a wannan shekarun 7 yana koya, ya kai rabi ya karya da sauransu. Duk muhimmancin abu, musamman na sha'anin tarbiyya na addini, lokaci ne da za ka ba shi tarbiyya. In ya yi wani abu mara kyau, ka hukunta shi, amma hukunci irin na yacce addinin Musulunci ya tanada. Gunda ya kamata ka yi tsawa, ka tsawatar tun a wannan lokacin. Daga shi sai mataki na uku, daga wannan shekaru na 15 zuwa har shekaru 21 zuwa da biyu, lokaci ne da ake exchanging wato shawara.
Mutum ya soma mallaka hankalinsa kenan. Lokaci ne da zaka ga cewa idan ya yi abu, sai dai ka kira shi ka masa nasiha a yacce ya kamata, domin ya samu discipline, wato tarbiyya da soyayyan nan da zai sa zai ji ka.
Kuma soyayyan nan da ka sa
Idan ka wa'azantar da shi ko ka faɗakantar da shi akan wani abu, ya san cewa bai da wani masoyi sama da kai, bai da wani gata sama da kai.
sama
Da haka za ka ga baka buƙatar wai ka ɗau madoki ko wani abu ko duka ko wani abu a lokacin, ba shi ne zai aiki ba.
tilas
Ka riga ka gina rayuwar ɗanka wajen ba shi tarbiyya, ka kai shi makaranta, ya sami ilimi na addini, ya san kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne.
soyayya da shaƙuwa.
Sannan ya samu cikakken hankali a wannan lokacin da zai iya amfani da wannan daidan da ya sani da rashin daidai ɗin. So sai ka ga cewa a wannan lokacin exchanging shawarwari ake, wato wannan musayar shawarwari ake yi. Ɗa idan ya ga ubansa zai yi wani abu ko mahaifinsa zai yi wani abu wanda yake na kuskure, ko ya kamata ya bashi shawara a inganta wani abu wanda ake yi, so lokaci ne da uba zai saurare shi, shi ma kuma uba lokacin ne zai ba ɗansa shawara cewa abu kaza ya kamata ka yi, abu kaza ya kamata ka yi. Sannan kuma lokaci ne da ya kamata tun a shekaru 10 ma muke emphasizing cewa, ake emphasizing cewa, to ake sanar da ko faɗakar da iyaye cewa su dinga tafi da 'ya'yansu guraren sana'o'insu lokacin da ba makaranta ko wani abu. Ya zamana cewa sun taso da sanin wato neman na kai, su ga yacce kake gudanar da rayuwarka a gun sana'arka, ba ka ha'inci, ba ka ƙarya, ba ka cutar al'umma,
Neman na kai. Sanda gumin ka kake ci da su,
guminka kake ci da sauransu, halaliyarka kake nema.
halaliyar ka kake
Sannan lokaci ne da za su ga cewa, za ka ga cewa idan kana tafiya da ɗanka rumfarka ta kasuwa ko wani abu, za a yi cuɗeɗeniya.
yin masana'anta,
Kasuwa guri ne misali da za a yi cuɗeɗeniya ko mu'amala ga mutane iri-iri daban-daban, wanda za ka ga mutane kowane irin nau'i.
mu'amala
So a wannan lokacin wata dama ce da za ka ga nusantar da ɗanka cewa ka ga wani abu kaza da kaza da yi ba daidai ba ne, kaza ne ya kamata daidai. So lokaci ne da za ka buɗa mai ƙwaƙwalwarsa, ka zira masa wato wani ilimi da experience, wayewa da gogewa ta rayuwa da zai fahimci abubuwa da dama.
na wayewa,
So sai ka ga cewa a wannan shekarun zuwa shekarun 22 za ka ga mutum in makaranta ce ta boko, maybe ya kammala jami'a.
ya kammala karatunsa,
So tunani ne na ka kai shi gun sana'a, a'a koyon ɗinki ne ko sana'a hannu ko wani sana'a da za ka kai shi, ya zamana baka bar shi dai ya zauna a gida yana zaune kara zube.
kara zube,
So lokaci ne da za mu kula da su sosai daga wannan shekaru 15 ɗin zuwa, saboda akwai wato influence, wato wannan na abokai.
society da peer group,
Yauwa, zai haɗu da mutane iri-iri a makaranta, zai haɗu da mutane iri-iri a unguwa, zai haɗu da mutane iri-iri a gun sana'arsa.
a maƙota, a unguwa.
To lokaci ne za ka sa ido su wa yake hulɗa da su, ka ba shi shawara ga irin mutanen da ake rayuwa da su, ake zama da su, ga kuma yacce zai tasirantu ya amfana da wannan ilimin da ya samu wato na a boko.
A taƙaice dai, kamar yadda Malam Bahaushe ke cewa, ice tun yana ɗanye ake tanƙwara, idan ya bushe kuma ya
Ake tankwara shi ya bushe. Saboda wannan lokacin ne ake sa mutum ya samu cikakken hankali zuwa shekaru 22. Lokaci ne da za ka fara gani, example, yaro ya samu aikin yi ne a gwamnatance ko ya samu aikin yi a kasuwa, da ɗan abin da ya samu zai iya ɗan ragowa ya siyo mahaifiyarsa wani abu ko mahaifinsa wani abu, ko kuma a'a ka ga lokacin ma ƙoƙari yake ya ga cewa ya ɗauke nauyin wato mahaifin gaba ɗaya ya ɗaura a wuyansa dai gwargwadon ƙarfin samunsa.
Rayuwa ta yi albarka.
Rayuwa ta yi albarka kenan. Lokaci ne za ka ga ya himmatu wajen gina rayuwar ƙannensa ko kuma maƙota da ma duka al'ummar da suke kewaye da shi. So daga lokacin ne ake fara ganin cewa eh, an samu wato matashi wanda za ka ga ya wato Ya me ake cewa, ya kama da wuta, ya kace. To sai ka ga wannan kama da wuta shine sai ga cewa ya amfani gidansu, ya amfani unguwarsu, ya amfani dukkan al'ummar da yake tare da su, zagaye da su, sai ga ya amfani ƙasar ma gaba ɗaya. So amma sai dole wancan aikin a nan baya yake, ɓangaren iyaye, tiran gini tiran zane. Sannan dole ne kuma ya zamana cewa ita kanta gwamnati sai da gudunmawarta ake samun cikakken matashi. Domin idan gwamnati bata samar da makarantun da za a samu ingantattu ba, ilimin nan ba za a same shi ba. Idan gwamnati bata samar da guraren karatu ingantattu ba, da malaman da suka san abin da suke, wayanda suke da ilimin da za su koyar da wa'innan ɗalibai ko yara, to dole ne a samu tasgaro. Duk son ka da ka kai ɗanka a makaranta ko wato ko gunda zai koyi ilimi, idan babu wannan makarantar ba yacce za ka yi. Idan wannan makarantar ba ingantacciya ba ce, ba a ƙawatar da ita wajen saka gwarazan malamai wanda za su jajirce wajen koyar da 'ya'ya. Domin malami da ake gani akan kiran shi shi ma uba, domin yana da kaso mai tsoka wajen wato gudunmawa wajen tarbiyyantar da yara ko ɗalibi. So dole gwamnati sai ta samar da wato gun karatu. Na biyu, sai ta samar da guraben aikin yi, ta ba wa kamfanonuwa dama sun zo sun gina kamfanonuwa a ƙasar ko a jihar ko a local government, an sa hannun jari ta yacce za a iya ɗaukan wa'innan matasan in sun kammala karatunsu, so an samu aiki. Sannan dole ne sai an samu an ƙawata wato magudanar wato ruwa, an samu ingantaccen ruwan sha da wato tituna da za a iya kai shige da fice, zirga-zirga wajen gudanar da rayuwa, ita kanta rayuwa. So kaga ashe ana buƙatar gudunmawa ta gwamnati, wacce ita ce ma take da wato kaso mai tsoka wajen ba da gudunmawa wajen tarbiyya bayan ta iyaye. Sai an samu tarbiyya daga gun iyaye, sai gwamnati ta tallafa wa su wa'innan iyayen wajen ƙawata abubuwan da su ɗaliban za su yi amfani da shi wajen karatu, wajen samun aikin yi. So ashe kaga aikin shi ake kira collective work, wato aiki ne na haɗaka. Dole sai iyaye sun ba da gudunmawarsu, dole sai gwamnati ta ba da gudunmawarsu. Domin dole mu fahimci cewa wannan gwamnatin fa ba kowa ba ce face mu. Domin duk mutumin da zai zo ya zama gwamna ko shugaban ƙasa ko ɗan majalisa ko sanata, daga dai cikin ku zai fito, kuma ku ne za ku je ku kwaɗa mai ƙuri'a ya zama wannan mutum. To ashe idan ka tsaya kai duk ka riƙe hannu, ai gwamnati ba ta yi kaza ba, ai gwamnati ba ta yi kaza ba, mun yaudari kanmu, domin mu ne gwamnati. Dole sai an yi haɗa ƙarfi da ƙarfe za a samu rayuwa mai kyau ingantacce. Shi yasa za ka ga ko a musulunce haɗin kai yana da muhimmanci, shine abu magaba. Duk ko tsintsiya ce za ka shi ka ɗau guda ɗaya ka zare ka ce za ka share wannan gidan talabijin, sai kai kwana da kwanaki kana yi. Amma in ka haɗa ta cikin 'yan uwanta fa, sai ga minti 10 ko 5 ta share maka. To ashe idan muka tsaya muka ce dole sai gwamnati ta zo ta yi dukkan wani al'amari, to mun yaudari kanmu. Wannan shine a taƙaice.
To Honorable, yanzu za mu ɗan je hutun rabin lokaci. Insha Allah in muka dawo sai mu ji hanyoyi da shi kanshi matashi zai bi ya inganta ita rayuwar da ka gama mana ta'arifinta kuma ka faɗaɗa bayani. Alhamdulillah, mun gode da wannan jawabi. To masu sauraron mu da kallon mu, yanzu za mu je hutun rabin lokaci. Insha Allah in mun dawo za mu ɗora inda muka tsaya.
Kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa zagaye na biyu a cikin wannan shiri naku na Garkuwa ga Al'umma. To Honorable, kamar yadda ka koro jawabai da bayanai akan ita kanta rayuwar matashi, to akwai wata 'yar tambaya da nake so na yi. Shin matashi a Najeriya, ko in ce matasa 'yan ƙasar Najeriya, a wani hali suke ciki? Shin suna cikin halin jin daɗi ne, rayuwa ta yi kyau alhamdulillah, ko kuma za a ce ana cikin wani yanayi da ake buƙatar ɗauki?
To alhamdulillahi, kamar yacce muka sani, dukanmu matasa ne. Mu kanmu muna zaune a cikin wannan ƙasa wanda ana amfani da majority. A cikin kaso 100, in aka samu kaso 80 sun rinjaya, akan kira gaba ɗaya wannan al'umma ko wannan abin da ake magana a kai, akan iya danganta su da ɓangare ɗaya. To idan muka ɗau collectively kenan, a jimillance gaba ɗaya sun kalli wani ɓangare ɗaya, ana iya danganta su da ɓangare ɗaya. To idan muka kalli ya rayuwar matashi take a ƙasanmu ta Najeriya, da muka kalla matasa suna cikin hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sakamakon irin rashin tsayawa da su kansu iyaye da gwamnati ta ƙi a kan gina rayuwar matasa a Najeriya, sun tsinci kansu a hali na ƙaƙa-ni-kayi, hali na shaye-shaye. Majority za ka ga matasa ba su da wani aiki sai shaye-shaye, ba su da aiki sai, wato musamman mata, sai lalata da rashin tarbiyya da koyar wasu ɗabi'o'i waɗanda ba su ba ne, wanda duk hanyar da mafi akasari matasan suka ɗauka ba hanya ba ce wacce za ta ɓulle. Idan muka kalli ƙasar, idan aka bar abin ya ci gaba da tafiya a haka, za a zo a tsinci kai a matsayin dukkan shuwagabanni za a samu gurɓatattu ne suke hawa kai, saboda wannan influence na rashin tarbiyyar da rashin sanin ciwon kai. Mu ne jagaliyar siyasa, mu ne da mu ko ta'addancin nan da ake yi, za ka ga kaso 80 na 'yan ta'addan za ka ga duk matasa ne. To ashe kuwa ka ga cewa matasan Najeriya suna cikin hali na ƙaƙa-ni-kayi, hali na wayyo Allah. Sakamakon kamar yacce na faɗa maka, kara zube da gwamnati ta bar wato al'umma, musamman matasa in general, a wato wani hali na ni'yasu.
Haifar da wancan wannan halin da
Shi ya haifar da yanzu mu ɗau wato current situation, wato yanayin da wato ake ciki a yanzu. Ka zo baka ba wa farko ma makarantar da mutum yake zuwa ya karatun, jami'o'i suna yajin aiki, ko kuma mu koma ma ashe a ɗauko tun daga kan sha'anin wato firamare, ya karatun yake? In dai kana so ɗanka ya sami ilimi ingantacce, to ba ka kai shi makarantar gwamnati ba. Tun daga kan firamare, domin me? Gwamnati bata gyara makarantun ba, ba su ɗau saiti ba ma, ballantana gurin da ma za su zauna su ɗau karatun ya zama fitina. Su kansu malaman suna cikin wani hali, an samu malamai waɗanda cewa ba su san ma meye aikinsu ba, sakamakon rashin kulawa irin ta gwamnati. Wani ma da ilimin nasa da komai, amma bai san ya zai gudanar da shi ba. Babu kayan aiki, babu gun da su kansu ɗaliban za su zauna a mataki na firamare. In ka je sakandare, ilimin da ya kamata a bawa ɗalibai ba shi ake ba su ba. Sai ga an zo ko hatta junior WAEC da ake yi, wato makarantar fita daga junior secondary school, za ka ga cewa har satar amsa ake ba yara. Ta yaya mutumin da ka ba shi satar amsa kake expecting wai zai zo ya zo ya shugabance ku, ko ya zo ya riƙe wata ma'aikata kuma ya san me yake, ko zai samu wani ilimi da zai iya amfani da shi wajen gina rayuwar wasu? Za ka tarar A makarantar ta gwamnatin nan za a ga mutumin da ya zo yana rubuta WAEC ko NECO, za a ga idan ka bar shi ya karanta maka a alphabet ma, ka haɗa shi da aiki, ka haɗa shi da aiki. Sakamakon sakaci irin na gwamnati tun daga kan foundation, lokacin da ya kamata a ce an yi wa an mai da hankali wajen gina karatun, ba a yi ba. Akan iyaye sukan dangata ma makarantar gwamnati wai shakura ake ce mata, sai dai yara su je kawai su yi wasan su, kawai su je su dawo, a yi tsalle-tsalle a dawo. So in dai kana so a Najeriya ɗanka ya samu wani ilimi, dole sai ka kai shi makaranta wacce take ta private school.
A da mu ba haka muka sani ba, iyaye da
Wa'innan fa mutanen da kake gani, shugabannin nan, babu wanda wai iyayensa ne suka ɗau nauyin karatunsa. Gwamnatin nan ce. Gwamnati ita ta baka karatu kai kyauta. Ba wata private school. Gwamnatin nan ita za ta baka dama ka yi karatu kyauta. In ka gama karatun nan, ta fitar da kai waje ka ƙaro wato ilimi, sannan ka dawo ta baka aiki. Abinci ma kyauta ake ba su, har da kuɗin kashewa ana ba su. To amma dan me isa a wannan lokacin ake cutar da 'ya'yan talakawa, ake cutar da waɗanda ba su da ƙarfi? Abin namu ya fi muni ma a karkara. So idan ka kalli waɗanda tun daga kan mataki na sakandare wanda makarantu na gwamnati suke yayewa, za ka ga ana yaye mutanen da ma ba su san karatun ba kwata-kwata. Su kaga ba yacce za ka yi expecting ma mutum ya je mataki na gaba, saboda 'ya'yansu tun daga mataki na firamare, wani ma a London zai sakandare, jami'a, duka a ƙasashen waje suke. Da haka ba su damu da rayuwar ɗan talaka ba.
Wasu ake expecting su zo su yi leading.
Kuma wannan abin da suke yi, ko shugabanni su yadda ko kar su yadda, hatta kansu suna cutarwa. Dole ta'addanci ya yaɗu. An zo yanzu mataki na jami'o'i, in muka ɗauko yau ASUU suna strike, sun tafi yajin aiki na wajen wata 7. Me gwamnati take yi? Karatun da mutum ya yi a baya na shekaru 3 ko 2 da ya ɗauka ya lalace. Su kansu malaman makarantar an hana su albashi wata 7, ba su da nutsuwar da ko yau aka zo aka ce an dawo, an riga an cutar da ɗalibi, an cutar da ilimin Najeriya. Idan ka zo ka kalla, wai ka zo kana magana ka ce a ƙungiyar ASUU ta ba wa gwamnatin tarayya ƙuduri wanda yake mai wato girma wajen na abin da ya shafi kuɗi da sauransu. To ka kalli misali, ka yi wa gwamnati, ɓangaren gwamnati, ko nawa ta cire ta kashe a harkar ilimi wajen inganta ilimi, ba ta faɗi ba. In ka zo ɓangaren malaman jami'a, ko kyauta iyayen malamai suka ɗau ilimin nan suka je suka sanatar da shi, suka sanar da 'ya'yayensu, ba su faɗi ba. Mu dawo ɓangaren abin da ya shafi gwamnati da nace a dalilin da na sa na ce gwamnati ba ta faɗi ba. In muka kalli me yake ciwa gwamnati tuwo a ƙwarya a yanzu, ta'addanci. Mafi akasarin in ka ɗauko waye ɗan ta'adda, na farko dai matashi ne wanda mafiya akasarinsu ba su da ilimi na zamani da na addini duka. Me ya haifar da wannan? Jahilai ne. Me ya haifar da wannan abin? Gwamnati a inda suke rayuwa a matsayinsu na 'yan ƙasa, ko mun ƙi ko mun so, mafiya yawansu, ko da a ce akwai waɗanda ba 'yan ƙasar ba, amma mafiya akasari da 'yan ƙasan ake amfani da jahilcin nan nasu ake ba su makamai da ƙwayoyi suke ta'addanci. To ashe za ka ga idan ka ɗauke su, za ka ga inda suke rayuwa a jeji ko wani abu, gwamnati bata ratsa Ta ba su, ta musu, an inganta musu rayuwa, ta ba su wato muhalli, ta ba su wato abin da ya shafi a makarantu da za su nemi ilimi, asibitoci da magudanar ruwa da za su iya ci su sha, da hanyoyi da za su iya shigowa gari su gudanar da rayuwarsu kamar yacce kowa yake. To ka ɗauka mun ce ta'addanci ne yake ciwa Najeriya tuwo a ƙwarya. Ka ɗauka tun daga shekarar 2011, lokacin da ta'addanci ya fara ƙarfi a nan arewacin Najeriya, zuwa yanzu, nawa gwamnatin tarayya ta kashe a harkar tsaro? Kuɗi ne wanda ba za hankali ba zai ɗauka. Ya ninninka wa'innan kuɗaɗen wanda ASUU take nema yanzu. So ka ɗauka, ba muna magana ba ne wai mu ce a zo a kashe kuɗi a harkar ilimi ko wani abu. Ka ɗauka yanzu inda a ce kaso daga cikin wannan kuɗin, tiran gini tiran zane, gwamnati ta yi amfani da kuɗaɗe wanda ƙasanmu Allah ya albarkace ta da ma'adanai da tattalin arziki wanda ba wanda ya isa ya ce ma ga iyakar shi, don irin dumbuza da sata da ha'inci da almundahana da ake yi a ƙasan nan, wanda duk wanda ya sani ya sani. Ka ɗauko a ce yau gwamnati ta ɗau wani kaso daga cikin waɗannan kuɗaɗe, yau an inganta harkar ilimi, an yaƙi wannan jahilcin, a ɗau makami, sannan kuma an ci gaba da wannan karatun, an ci gaba da samar da mutanen da suka san me suke. Duk son ka da yin physical infrastructure, wato aiki wai wanda yake na zahiri wajen gine-gine da sauransu, ka zo ka yi wani gada ko wani abu is good, amma ka kalli cewa shi kansa wanda za ka mai wannan gadar ya mora ko wani abu bai san me yake yi ba. Kana nan fa za ka ga cewa an zo an yi fitilun titi, ana zara wayar, an zo an yi abu, an ajiye rodi, an zare, an yi kaza, mutane saboda me? Wannan wanda kake yi wa ba wannan abin yake buƙata ba, sai ya san ma shi kansa shi waye. Gwamnati ta koma, alhamdulillah, Allah ya azurta mu da shugabanni wayanda suke da tarin ilimi. Amma me za ka kalla mafi akasari, musamman gwamnatin tarayya, abin da mutanen mu suka fi ba da ƙarfi shine za ka je ka ɗauko wani minista da ya shekara 40 yana aiki ko yana gudanar da rayuwarsa a London ko US, amma citizen ne na Najeriya, ɗan asalin Najeriya ne. Ka ce za ka ɗauko shi rana ɗaya ya zo ya riƙe ma ma'aikata, ka ce shi kake so ya jagoranci wannan ma'aikatar, ka ba shi minista ko wani abu, ka ce kuma kana so ka ga daidai, bayan rayuwarsa, culture ɗinsa gaba ɗaya ya canza, ya juye, ya zama irin na wa'incan mutanen wa'inda mu ƙasanmu underdeveloped country ce, wacce ƙasa ce wacce take ƙoƙarin tasowa. Wa'incan kuma they are already developed, sun riga sun zama ƙasa wacce ta haɓaka. Don haka hatta al'ummar da suke zaune a ƙasashen da wannan dole su ta tun daga kan abin da ya shafi sha'ani na harkar karatu da komai da wayewa da shi kansa mutanen da suke rayuwa a nan gurin. Ka ɗauko kuma mutumin da yake da wannan ideology ɗin, ka ce ka kawo shi zai gyara abin, dole a yi ta cin karo da wasu abubuwa, saboda tunanin ba ɗaya ba ne. Zai ta kawo ya ƙware tunaninsa, yana ganin yayi, ba wai ilimin ne bai da shi ba, amma dole ne sai an samu wanda ya san wato maganin abin.
Honorable, muna ta faɗin matsaloli.
Duk magungunan da kake da shi, duk tarin magungunan da kake da shi, idan baka san meye maganin da za a bayar a warke ba, bai da amfani. Duk ilimin ka, idan baka san ya za ka yi aiki da shi ba, bai da amfani. To ashe mu muna ganin cewa a ɓangaren gwamnati, kamar yadda muka faɗa, duk abin da ta kashe don gyara harkar ilimi, a samar da mutanen da suka san, matasa da suka san abin da suke yi, a samar da mutane aikin yi, ba ta faɗi ba. In har za ta je ta kashe wa'innan kuɗaɗen, soji nawa muke da su a ƙasar gaba ɗaya? Mutum miliyan nawa ne a Najeriya? Mun haura mutum miliyan 250 estimate, iya abin da ake iya yanzu. To soji nawa muke da su? 'Yan sanda nawa muke da su? Gaba ɗaya hukumar jami'an tsaron nawa ce? So sai ka ga cewa baki ɗaya ana Aikata wani abu wanda yake abu ne mai wahalar gyaruwa cikin sauƙi, bayan ga abin da ya kamata a yi ta ƙarƙashin ƙasa a gyara waɗannan abubuwa. Don ka je ka ɗau makamai, za ka iya yaƙi da mutum miliyan 8 ne kana da soji ko ɗan sanda 8,000? Bayan mun san cewa akwai hannu dumu-dumu na wasu ƙasashe da wasu mutane da suke ba wa'annan 'yan ta'addan makamai da miyagun ƙwayoyi, don me mu ba za mu bi hanyar da za a zo a gyara rayuwarsu ba? Idan gwamnati ta bar wa'annan abubuwan suka ci gaba da tafiya, daidai yake da tana ƙara wato razanar da rayuwar ƙasar gaba ɗaya. Rayuwar Najeriya gaba ɗaya tana cikin wani hali, domin wa'annan iya a ɗau ɓangaren abin da ya shafi wannan rikicin na jami'o'i da muke ta fama da shi tun 2009, tun lokacin Obasanjo, ka ɗauko har zuwa lokacin Yar'adua, har lokacin Jonathan, har zuwa wannan gwamnatin ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Yanzu wani ɗalibin da ya kamata ya kammala karatu cikin shekara 4 ya tafi shekara 5, wani 6. Ka bar shi, shi ba a sama ba, shi ba a ƙasa ba, bai samu kwalin da ko da kamfani ma in ma akwai sa zai je ya samu aikin yi ba. Baka bar shi ya je ya nemi sana'a, ka gudanar da rayuwa yacce mutum zai iya samun sana'a cikin sauƙi. So dole mugun tunani ya shiga zukatan wa'annan matasa. Duk tunanin na kana mai mulki ko mai kuɗi ko miliyan 1000 ce da kai ko ɗaruruwa a kan, idan aka ce ƙasar nan ba ta zaune lafiya, ba ya ce za ka yi da su. Ko zanga-zanga ake a guri, baka isa ba, don za ka rasa ranka.
Ban taushe numfashinka ba, na ce muna ta zayyano matsaloli wanda in muka ce za su za mu yi ta zayyanowa, gaskiya a gama shirin nan ba za mu gama zayyano matsalolin ba. To yanzu kamar yadda ake faɗa, kai kamar mutum ne mara lafiya, baka da lafiya, za a so ka fara zuwa kai test ka gano abubuwan da yake damunka, sannan a ɗora ka akan magani. Kamar Najeriya yanzu, yadda ka dinga lissafo matsalolin nan, an san akwai matsaloli. To mene magani na mafita?
To alhamdulillah, kamar yadda muka yi bayani a baya, mafita daga foundation take, wato daga can ƙasa take. Tun daga gida ya kamata al'umma su farga, su kula da 'ya'yayensu da tarbiyyar 'ya'yayensu. Sai ka tilasta ɗanka ya je makaranta. Ko da gwamnati ta gina makaranta, ta yi asibitoci, ta yi kaza, idan iyaye ba su je sun kai 'ya'yan baya, za su sami ilimi? Idan baka mai da hankali akan yaro ba, yana gudun makaranta, yana wani wasu abubuwa, ina za a samu ilimi? To ashe dole sai iyaye sun ba da tarbiyya kuma sun tilasta 'ya'yansu sun je makaranta, sun koya musu kyakkyawan aiki domin a samu ingantacciyar rayuwa. Sannan dole ne su samari matasa su san ciwon kansu. Dole ne mu farga, mu daina wannan halin na wato rashin sanin ciwon kai. Za a ɗauke ka ka je ka yi jagaliyanci, za a ɗauke ka a baka ƙwaya ko a baka kuɗi ka je ka yi aiki wanda ka san cewa mara kyau ne. Goben mu muke kashewa. Wayannan duk mutanen da kuke gani, kamar yadda muke faɗa, mutane ne waɗanda sun riga gwamnati ta riga ta musu riga, ta musu wando, ta ba su sun yi ilimi kyauta, ta ba su abinci sun ci kyauta, suna karatu, an ba su kuɗin kashewa, an fitar da su waje sun je sun ƙaro ilimi mai zurfi, sun dawo kuma su ne suke mulkar ƙasar. Su sun gama da rayuwarsu. Wani in ka ji kuɗin da yake da shi, har ya mutu ba zai, in ya ce ya daina neman kuɗi zai yi rayuwarsa kuma ba kunci ba kuma wanda zai baka wannan ƙwayar ko wani abu, ya riga ya gama da wannan ɗanka, ya riga ya gama shi cin rayuwarsa. Duk za ka kalla, idan ka kalli shugabanninmu da wa'innan mutanen da duk suke ɗaukan nauyin wa'innan abubuwan, za ka kalli mutane ne wa'inda shekarunsu sun kai lokacin da muke kallon su sun kusanci kabari. Domin me za ka tarar mutum akasarin sun haura 60, wasu 70, wanda mu a addinance muna ɗaukan duk mutumin da Ya kai shekara 60 ko 70 ko ƙalilan da za su shiga haka, rayuwar ta zo ƙarshe. To ashe gobenmu muke cuta idan ba mu tsaya mun dage mun yi karatun nan ba. Ka tsaya abin da aka kai ka makaranta ka yi, ka baje basirarka, tunda Allah mun wa Allah godiya ya taimake mu, Allah ya azurta mu da wato mutane zaƙwaƙurai masu basirar gaske a ƙasanmu. Za a ga mafi akasari 'yan Najeriya Allah ya halicce su da wata basira ta daban. Mu tsaya mu amfani da basirar muka faɗaɗa. Ga abubuwa ne a kusa da mu wanda za mu iya gudanar da su wanda ba sa buƙatar jari mai yawa. Mafi akasari kasuwa mai tafi buƙata. Za ka ga na farko ka fara tunanin me za ka yi, ka yi business plan. Me nake so na yi, me nake so na cimma? Wannan business ɗin nawa in na fara shi, ya zan yi in himmatu ya zama yau ya zo ya zama kamfani na employing wasu a ciki? Ka himmatu, ka zauna, ka koyi sana'a, ka san yadda za ka yi kai packaging sana'ar. Yanzu za ka ga abin farin ciki, za ka ga musamman mata, za ka ga a'a, za ka ga wannan alewar madara ce ko wani abu da da ake yin ta a gargajiyance, kai modernizing ɗinta, ka ɗan mata pack, kai packaging, ka sa suna, ka je kai rijista, kai kamfani, ka zamanantar da abu. Wani garin ɗan wake ne, ka gyara kai. Ga sana'o'i nan a gefe muna da su daban-daban, hannu ne da sauransu, amma sai ka koma kana kallon yau ya za ka yi ka tafi kana aiki a wata NNPC ko CBN wacce har abada ba ka je gurin.
Gaskiya ne. Duba da lokaci, ina ga za mu ɗan takaita a nan, amma zan so a ce ka ɗan a taƙaice ka ɗan tattauna mana, ka ɗan yi jawabi akan wani abu da yake tunkaro Najeriya, wannan zaɓe da yake gabatowa. Shin matashi yana da rawar da zai taka domin inganta rayuwarsa ko gobensa a wannan kakar zaɓe da ake hara?
Wato na ji daɗin wannan tambayar, domin ina ganin cewa wannan lokaci ne da ya zama wajibi ga kowane matashi ya shiga siyasa a Najeriya. Shi yasa ni kaina a karan kaina na fito takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Bunkure, ba don komai ba, domin dolen dole mu ne ummul aba'isin da ya kamata a ce mun jagoranta an samu shugabanni na gari domin inganta rayuwarmu. Duk wani azzalumi, duk wani macuci, tun daga kan matakin abin da ya shafi ɗan majalisar jiha, tun daga kan abin da ya shafi kansila, amin, ciyaman, majalisar jiha da na tarayya, majalisar dattawa, mataki na gwamna, har zuwa kan matakin shugaban ƙasa, kololi kenan. Dole ne duk wani azalumi mu dawo da shi. Don haka nake kira ga matasa, duk mutumin da bai je ya karɓi katin zaɓensa ba, daga yau je ya karɓa, domin sai mun canza. Domin idan ba ka da wannan katin zaɓen ma, ba maganan yacce za ka yi ka je ka zaɓi wanda ya cancanta. Duk wani ɗan siyasa da ya ɗau kuɗi ya ba ku, ku karɓa, amma ku zaɓi cancanta. Ba ruwanku da wata jam'iyya ko wata ƙarya. Duk mutumin da yau ya zo ya ce muku wai duk jam'iyyarsu 100% daga sama mutanen kirki ne, ƙarya yake. Dole mu zo mu faɗa kanmu gaskiya a matsayin mu na matasa, in dai har muna son rayuwar mu ta yi kyau, rayuwar ƙasar mu ta yi kyau, domin ba mu da wani guri da ya wuce Najeriya. Ita ce ƙasar da aka haife mu, ita muka sani, ita ce gatan mu, ita ce komanmu. Don haka dole ne mu tsaya a kanta, ba dole ne mu tsaya mu kare mu kuma in mun zaɓa. Ba maganar mu tsaya a yi maguɗi ko a yi wani abu, dole ne mu tsaya da kanmu a ƙwatar da 'yanci. Mu matasa mu sani cewa duk mutumin da ya baka makami ko ƙwaya ka yi amfani da ita ka je ka kashe wani ko ka rusa wani hanya ko kai wani abu, ya cuce ka, ka cuci kanka, ka cuci iyayenka, ka cuci rayuwarka gaba ɗaya, domin shi ya gama da kai. Kaso 100, kaso 80 zuwa 90 na mutanen da ake amfani da su wajen bangar siyasa, duk mutumin da ya saka a banga, idan ya ci zaɓen ba za ka ƙara ganin sa ba ko ka ji shi har sai lokacin da ake buƙatar ka.
Za a ƙara neman ka a baka ƙwaya. Don haka duk mutumin da ya baku ƙwaya, ku ba shi kaya ya ba 'ya'yansa, ko kuma ku ƙona ko ku tona mai asiri. Idan suka ba ku kuɗi, ku karɓa, amma ku zaɓi cancanta. Don haka dole ne mu tsaya mu gyara. Dole ne, wannan aiki ne da yake buƙatar haɗaka, ba aiki ba ne na mutum ɗaya. Sai mun haɗa kanmu, mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya mu matasa. Sai mun tsaya mun hankalta. Daɗin da nake ji, duk waɗannan 'yan takarkarin, musamman na shugaban ƙasa, in ka kalle su, majority manyan su zaka ga mutane ne sun taɓa yi. Wasu za ga sun yi mataimakin shugaban ƙasa, wasu sun yi gwamna shekara 8. Sai ka je ka duba ka gani lokacin da ya gwamnan nan ko ya riƙe mataimakin shugaban ƙasa, me yayi? Duk mutumin da a shekara 20 ko 30 baya bai ma wani abu ba, kar ka sa rai wai yau zama lokacin da tunani ya ƙara, tunaninsa ya ƙara yin kaɗan, kuzarinsa ya ƙara yin kaɗan, hangen nesansa ya ƙara yin kaɗan, wai lokacin kake expecting zai zo ya gudanar da wani abu. Ƙarya ce. Don gudun mu kaucewa halin da aka shiga yanzu, dole ne mu tsaya mu lura sosai. Sun yi gwamna, waye ya gina garinsa? Waye ya fitar da 'ya'yan talakawa suka je suka yi karatu? Waye ya zo ya bunga ba iyayenmu mata suna haihuwa kyauta? Waye ya zo a makarantu tun daga matakin na firamare da boarding school da sauransu ake ciyar da ɗalibai abinci kyauta? Waye ya zo ya yi ba da wato ilimi kyauta? Za ka je makaranta ba ka biya ko sisi ba a koyar da kai. Waye yake kishin? Waye yake son? Duk mutumin da a gwamnatinsa ya taɓa gudanarwa bai yi aiki da matasa ba, ku wance kalar da shi. Ko a zo ku ana ba ku wani SA, a zo a ba ku kwamishina. Ga ƙasashen da duk suka ci gaba, za ku ga cewa a mafi ƙasashen da suka ci gaba, za ga a wato an fi ba wa matashi dama. Cikakken matashi wanda yake da ilimi da fasaha, ya san abin da yake yi. Domin me? Shine zai cire tsoro, ya aiki, ya jajirce, ya tsaya ka'in da na'in wajen ganin ya ceto ƙasarsa. A ɗauko mutane masu kishi. Duk mutumin da yau bai ɗau naira a 1,000, bai ɗau naira 100 ya baka, kakai tamanin in ya samu 10,000 zai baka 1,000. Da haka duk mutumin da bai maka aiki a baya ba a jiharsa, ba mu gani a ƙasa ba lokacin da ya mulki ko lokacin da ya riƙe wata dama, bai taimaki al'umma ba, yau ya zo ya mana ƙarya ko su zo su mana rufa rufa su ce wai shine za mu zaɓa, ba za mu zaɓe shi. Don haka matasa mu lura sosai. Akwai abubuwa da dama da za mu yi amfani da su mu ɗaura duka waɗannan 'yan takarkaru a sikeli, kuma ya ba mu result mai kyau, ya ba mu wato wannan mai kyau, sakamako mai kyau.
Zama na gaba insha Allah sai a mana bayanin wannan sikeli din da za mu ɗora kai takarkaru a kai. Amma yanzu so ka ba wa masu sauraron mu saƙon ƙarshe, ko kuma in ce saƙonka na ƙarshe ga matasa.
Saƙona da na ƙarshe ga matasa, kamar yadda na faɗa, na farko, wannan abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya, wannan shine na shaye-shaye ɗin nan. Harkar shaye-shaye ɗin nan tana so ta zama ruwan dare a cikin al'ummar mu matasa. Ka sani cewa duk abin da ka sha kai almubazzaranci, bayan hukuncin da za ka samu a gun Allah Maɗaukakin Sarki, ka tarwatsa rayuwarka. A duk group ɗinku na shaye-shaye, ba wanda za ka ga yana shaye-shaye wai kullum gaba yake, kullum baya yake. Kullum kashe rayuwarka kake, ka kashe lafiyar jikinka, ka kashe tunaninka, ka kashe gobanka. Ba wani abu da za ka iya taɓukawa a cikin al'umma, ka zama shara, ka zama kwambaya, sai dai ga wasu suna ci gaba, kana baƙin ciki, kana hassada. Abu na biyu, matasa mu daure mu nemi sana'a, mu nemi aikin yi. In ka zauna ba ka da aikin yi, ba ka da gun da za ka nemo ko da kuɗin da za ka ci abinci ne da za ka gudanar da rayuwarka, to dole mugun tunani ya shigo ranka, domin kana da buƙatu. Don haka kar ka taɓa zama ba ka da sana'a, kowace iri ce, ta hannu ce, ƙarƙashin wani za ka je ya ɗauke ka, Kar ka zauna baka da aikin kara zube. Abu na uku, mu cire ƙyashi, mu cire hasada. Idan ya zamana cewa duk mutumin da yake da ciwon hassada kullum yana cikin damuwa da firgici. Mu zamana muna son junanmu, mun samu haɗin kai, musamman matasa, shine rayuwarmu za ta yi kyau. Mu tsarkake zuciyarmu, domin masana suna faɗa duk abin da zuciya ta tasirantu da ita, hatta lafiyar jikinka tana taɓawa. Idan kullum burinka baƙin ciki kake wani ko hassada, kullum zuciyarka cikin ciwo take, ba za ta taɓa barinka ka yi wani abu da zai taimake ka ba. In kullum burinka za a yi kaga kayan wani ka ɗauka, kullum zuciyarka tana cikin firgici da damuwa, ba yacce za ka samu nutsuwar da za ka gudanar da rayuwa mai kyau. Ashe ya zama wajibi a gare mu cewa mu tsaya mu tsarkake zuciyarmu. Ba ruwanka da wane ya yi sata ko wane kaza yake yi, domin ba kabari ɗaya za a binne ku, kai dai ka gyara naka. Wane na yi ko wane na yi ba naka ba ne, hurumi ne na Allah subhanahu wata'ala. Kai dai ka gyara rayuwarka, abin da kake mara kyau ka ajiye, ka ɗau mai kyau. Alhamdulillah, duk wanda yake da cikakken hankali, Allah ya ba shi dama, ya yi ilimi, ya san daidai, ya san ba daidai ba. Dukkan mun san laifin da muke Allah subhanahu wata'ala, mu je mu gyara in dai muna son ƙasar mu ta ci gaba da zama lafiya, mu ma mu zauna lafiya. Domin in ƙasar mu bata zauna lafiya ba, ba yacce za mu yi mu zauna lafiya. Dole iyaye, malamanmu, mu girmama malamanmu. Wani abu da yake min ciwo, za a ga matasa baka da ilimi, kana ɗalibi kana neman ilimi, amma mutumin da ya shekara aru aru yana neman ilimi, ka zo ka zage shi akan bambancin wata fahimta ko wani abu. Wayannan abubuwan ba tarbiyya ba ce, ba daidai ba ne, tarwatsa rayuwa yake. Wayannan malaman da duk kuke gani, ko ma wani irin wato aƙida ce da shi ko wani abu, magadan annabawa ne, kamar yacce ya zo mana. Duk mutumin da ko ƙur'ani ya haddace ya wuce ƙarfin zagi ko wulaƙanci. Don haka mu girmama malumanmu, mu girmama iyayenmu, mu yi koyi da abin da malumanmu suka koya mana a addinance, in dai muna so mu ga rayuwa mai kyau.
Duba da lokaci yana da zan katse ka haka, sai kuma a yi sallama ga masu sauraro.
To alhamdulillahi, muna yi wa Allah godiya, muna fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuma abin da muka faɗa na kuskure Allah ya gyara mana baki ɗaya. Kuma ina roƙon abin da muka ƙoƙari mu faɗakar da 'yan uwa zai shiga kunnuwansu, kuma mu yi aiki da shi gaba ɗayanmu, domin wannan burinmu kullum shine a ce an samu ingantacciyar al'umma wacce ƙasarmu za mu zo ta zama ƙasa wacce take a alfaharinmu, wacce za ta taimaki ƙannenmu da 'ya'yanmu da za mu haifa da jikokinmu. Muna fatan Allah Ubangiji ya mana taimako, ya mana jagora. Allah ya zaunar da jihar Kano da ƙasarmu gabaki ɗaya lafiya. Allah ya taimake mu, ya ba mu shugabanni na gari a wayannan zaɓuka da za mu shiga na 2023. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.